To, a da farko mai saurare zai so ya ji sunanka.
Sunana Barista Ibrahim Ali.
Na'am. A wannan shari'a da ta kai garin Sokoto daga nan Federal High Court Gusau zuwa can Sokoto, a wane matsayi kake a daidai wannan lokaci?
Ina matsayin wakilin waɗanda aka kai ƙara Sokoto.
To,
Wato masu karɓar appeal kenan.
To, kamar yau an ce an yi zaman kotu a can Court of Appeal Sokoto, ya zaman yau wakana?
Eh, da gaske ne, lalle an yi zama. An saurari a jawabai daga kowane ɓangare, ɓangaren masu ƙara, watan ɓangaren jam'iyyar PDP da su Dauda da Colonel Bala Mande da Adamu Maina Waziri. Don su suka yi suka ɗaukaka ƙara hukuncin da kotun gwamnatin tarayya ta bayar a nan Gusau.
To, kamar an ce hukunci biyu ne, kamar akwai wanda aka fara yi na farko, sannan kuma aka yi hukunci na biyu. Yanzu wani hukunci ne ake kan shi?
Ai shi hukunci na farko ake kan shi. Hukunci na biyu ai ba a kai ga matakin appeal ba, saboda mu a sanin mu ba a shigar da ƙarar appeal ba, ɗaukaka ƙara ba, na nuna cewa ba a gamsu da hukunci na biyu ba.
Ma'ana bayan sun yarda da abin da alkali ya yi, sun gudanar da zaɓen fidda gwani, kuma sun yi appeal a Sokoto.
Yawwa, to abin da ya kai mu Sokoto kenan. Bayan sun yarda, sun an ce su je su sake zaɓe. Sun je sun sake zaɓe ranar 23 ga watan 10. Sai kuma gashi abin mamaki, abin rudar da kai, sun je sun ɗaukaka ƙara zuwa Sokoto, kotun ɗaukaka ƙara, na cewa kuma wai ba su gamsu da wannan hukuncin da alkalin kotun gwamnatin tarayya ya yi ba da ke garin Gusau, na cewa su je su sake zaɓe saboda wanda suka yi bai zo daidai da doka ba. To sai aka muka kalubalanci wannan ƙarat. Saboda mun ce irin wannan ƙara a doka ba a ɗaukata domin akwai mataki-mataki. Idan kotu ta yi hukunci wanda bai gamsu ba kan lalle doka ta ba shi dama ya ɗaukaka ƙara. Idan kuma baya son ya bi umarnin kotu, to a nan take akwai abin da ake ce ma stay ta yi a kan shi na cewa ya je ya bi umarni. To su abun mamaki ba su yi ko ɗaya ba, kawai sai suka ɗaukaka ƙara kuma sun gudanar da zaɓe. Inda sun gabatar da roƙon cewa a dakatar da hukuncin zartar da hukunci, da wannan zai zama abu daban, don doka ta ba su damar su haka. Akan wannan muka ƙalubalanci hurumin kotu na sauraron wannan appeal, domin akwai abin da ake ce ma academic exercise a doka. Wato kana yi ne don ka gwada kawai, ba don ma abu ya amfane ka ba. Don mun ce ma kotu yanzu, to idan kotu ta warware wannan hukuncin da suka kalubalanta, to wani amfana ne zai zama, wani amfani ne zai kasance ga su waɗanda suka yi wannan karat? Ba wani amfani, saboda sun gudanar da zaɓe, kuma wannan ɗan takarar da suka ce ya ci zaɓe farko shi suka sake ambatawa cewa ya ci zaɓe. To wani amfani zai zama gare su ko ga ma kowa gaba ɗaya? Babu amfani. Akan wannan kotu, lalle kotu ta tsaya ta yi nazari, tana ta musu tambayoyi sosai sosai. Duk da ta yi tambayoyi ga kowane ɓangare gaskiya. To sai ta ce to shikenan, za su yi nazari sosai sosai domin su ba da abun nan hukuncinsu.
Na'am. To yanzu maganganun da ake yaɗawa cewa kamar kuna zaman sulhu da ɓangaren ita jam'iyyar PDP da ɓangaren ku na masu na ɓangaren shi Ibrahim Shehu ba gaskiya ba ne.
A'a, magana tsakani da Allah, ni ban da masaniya akan wannan. Ni iyaka ta aiki na in yi shari'a, kuma wannan shari'a da nake jagoranta har yanzu ban samu wani umarni daga shi ɓangaren ko Ibrahim Shehu ba, ko kuma shi Hafiz Muhammad, ko kuma daga ɗaya ɗan takarar na akan wannan shari'a dai. Don haka wannan ban sani ba, ban da labari akai gaskiya.
Bari mu koma ga maganar shari'a da aka yi a yau. Yanzu kenan mi alƙalai daga ƙarshe suka ce bayan sun gama jin ɓangaren ku da ɓangaren su?
Bayan sun gama sauraren jawabai daga kowane ɓangare, jayayya, muhawara sosai-sosai, sun ce za su ɗaga domin su yi nazari su yi hukunci, waton su gabatar da judgment kenan.
Akan shi.
Akan haka aka taso daga zaman kotu na yau. Ni da kai da kowa da yake kotu, babu wanda ya san ranar da za a je a yi hukunci sai sun kira.
Haka.
Eh, haka suka ce.
Yanzu kenan ana jiran ranar da su alƙalan za su ba da hukuncin cewa ko a saurari appeal ɗin ko kuma kada a saurare shi.
A'a, ai jayayyar da aka yi wannan an yi ta tare da sauraren appeal ɗin, gundarin appeal ɗin gaba ɗaya. Don haka abin da a fa'idar yin haka shine idan suka yadda da jayayyar rashin hurumi akan wannan abu da ya saba ma hankali da muke cewa, to asalin gundarin appeal ɗin ba za a saurare shi ba, jawaban ɗaukaka ƙarat.
Na'am, na'am.
Amma idan kuma suka ce a'a, suna da dama za a saurare shi a haka, to za a shiga cikin gundarin appeal ɗin sai a yi hukunci gaba ɗaya. Don haka in sun yi hukunci cewa appeal ɗin da suka shigar ya saba ma hankali, to nan zai tsaya, ba maganar sauraren gundarin appeal. Idan suka yi hukuncin cewa a'a, bai saba ma hankali ba, to za a shiga cikin jawaban gundarin appeal domin a yi hukunci. Domin dama ita irin wannan shari'a idan ana yin ta ta zaɓe haka ake yi, ba ta bambanta da sauran shari'u wanda in ka kalubalanci hurumin kotu a ce a yi shi daban sai an gama kafin kuma a dawo a shiga cikin karar da ake yi.
An samu na ga tambaya na cewa kamar appeal ɗin wannan judgment da aka yi na biyu wanda aka ce ita jam'iyyar PDP ba ta da ɗan takara a jihar Zamfara, har yanzu bai kai can kotun ɗaukaka ƙara a Sokoto ba.
Ko alama, ko alama bai kai ba, domin in zai kai, ai in ya kai dole su waɗanda ake ƙara dole a sanar da su. Za a ba su notice of appeal. So su kuma idan aka sanar da su za su sanar da mu, amma ko da yake suna da dama, ko da ba su sanar da mu ba su sanar da waɗansu lauyoyi da za su musu aiki. Amma maganar gaskiya, ko yau mun yi magana da su, babu wanda ya shaida mini cewa an ba shi wannan abun nan notice of appeal, watan bayanin sanarwa ta ɗaukaka ƙara a cikin shari'a ta biyu.
To muna godiya, Barista Ibrahim Ali kenan, lauyan masu kariya a Sokoto kenan a Court of Appeal, inda a yau aka yi zama akan shari'ar da ake yi wadda jam'iyyar PDP ta ɗaukaka ƙara na zaɓen primary election da aka yi na farko, wanda kuma bayan ita jam'iyyar ta sake gudanar da wani primary kuma ta ɗaukaka ƙara a Sokoto, inda lauyoyin su Ibrahim Shehu da kuma Hafiz Nawuce suka je domin kariya akan wannan appeal, kuma suke ganin cewa bai ma kamata a saurari appeal ba. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.